Kuma su kaskanta. To wannan kuma wannan ko da wani lokaci muna sauraron wannan, ko da wani lokaci muna sauraron wannan. Na mukan ji dan kishin kishin wani lokaci a ce ai ana nan za a saki malam, ai wani, amma da yake ba su riga sun biya buƙatar su ba, to har yanzu suna nan suna ƙoƙarin ya za su yi, in ma za su sakin sai sun biya buƙatar su. Na farko su kawar da su malam, na biyu kuma su wargaza harka. To ko da ma yanzu dan kwanan nan ɗin nan wannan abubuwan da suke tasowa, wannan wato ainihin gari ya yi ɗimi, abubuwa sun kai wani matsayi, ana motsi ko ina inda ba su so, suna ganin kamar abun ya dame su, suna tunanin to su saki ne ko kar su saki. In za su saki to ya za su yi su fita cikin izza cewa su abin nan wato ainihin mutuncinsu yana nan, bayan ya riga ya gama zubewa a idanun duk duniya da idanun duk masu hankali. Saka suna ganin cewa kamun su fita din sai sun haifar mana da matsaloli, sai sun haifar ma harka da matsaloli. Matsala ta farko shine su raba kawukanmu, su kawo mana rarraba, in ma zai yiwu su raba harka ɗin gida-gida yadda za su ji daɗin murƙushe kowane ɓangare, ko kuma su daƙile kowane ɓangare. Ɗaya kenan. Na biyu kuma suna hankoron su samar da abin da ake cewa chaos, wato hargitsi, su mai da ita harkar ta zama violence, ya zama wato hargitsi ne da hayaniya, ta yadda zai zama ko da su malam suna waje amma zai zama control ɗinsu ya wato ba su iya gudanar da harka ɗin ba. Ga lafiyar jikinsu, ga kuma hargitsatsun yan uwa, ga kuma ƙasa ɗin ta shiga cikin wani hali. Don gurinsu kenan, abin da suke so su kai kenan, da bisa matakan da suke ɗauka, inda suke so su kai harka ɗin kenan. Amma muna fata Allah ta'ala ba zai ba su nasara ba, kuma zai ba su sa'a ba. Suna son su haifan mana da hargitsi a cikinmu da waje. Wajenmu shine ya zama sun sa rigar harka, sun ari sunan harka da rigar harka, su riƙa yin wasu abubuwa wanda za su dagula lissafin harka ɗin, ta yadda yake za su samu harkar baƙin jini ga mutane da al'umma, sannan kuma su su samu daman yaƙan harka ɗin gadan-gadan. Al misali, a ɗan tsakanin nan sun ɗauki mutane kamar 1,500, sun kai su Sudan da Nijar, sun yi training, daga ciki har da tsofaffin korarrun sojoji wanda aka lallashe su da wannan aikin. Kuma aka samu wasu wawaye da ban sani ba, daga dai ba zan ce dai daga cikinmu suke ba, illa dai kawai suna ganin cewa ana ganin su tare da mu, suna ganin kuma kamar suna tare da mu, ko ana ganin kamar suna tare da mu ne, amma ba suna tare da harka ba ne. Abin da ke gabansu shine su biya bukatan ita hukuma ɗin, ko kuma hukumar ta yi amfani da su domin cimma muradinta. Wannan mutum 1,500 waɗanda aka yi masu training a Sudan da Nijar, kuma aka yi ma kowa ID card yana ɗauke da Plan A, Secret Squad under Islamic Movement. To shi wannan aikinsa shine hargitsa Abuja, fashe-fashe na bama-bamai, kai hare-hare, ƙona motocin mutane, musamman tankokin man fetur a wurare da sauransu. Barna dai, barna da kisan gilla. Sannan kuma da bayanin da muke da shi na cewa an ware naira miliyan 30 domin kawo makamai, wanda su waɗannan makamai ɗin wai da sunan harka. Harkar da ba ta iya biyan bukatunta sai ta yi karo-karo, sai ta tarba hannu, ta nemi infaki da karo-karo da ƙyar a samu a yi. Harkar nan da haka take kusan kowane lokaci, kusan komai ana yi da ƙyar ne, amma kuma ana magana miliyan 30. To za ka yi mamaki ina harka ta samu miliyan 30.
Muna da miliyan 30, za mu bar binnan iyayen shahidai cikin halin da suke ciki yanzu? Suna cikin buƙata, 'ya'yan shahidai da iyalan shahidai suna cikin lalurori, wasu rasa, wasu na gidajen haya, wasu tsofaffi ne, 'ya'yansu sun yi shahada, wayansu kuma suna nan raye amma ba su iya abin da suke yi da wanda za su iya kawo ma danginsu da iyayensu ɗauki da gudunmuwa. Sun zama shahidai, rayayyun shahidai. Bilhassali ma ga waɗansu a gidan yari, wajen mutum kusan 200 da iyalansu da 'yan uwansu da danginsu, kuma kowa yana rayuwa ne hannu baka hannu ƙwarya. Amma kuma ana har kuma a hakan kuma wai a cikin irin wannan yanayin da ake ciki, wai kuma har harka kuma tana da wai miliyan 30 da za ta sai makami ta raba ma 'ya'yanta domin su yi fito na fito da hukuma. To wannan gaskiyar magana yana daga cikin shirye-shiryen da suke yi yanzu na ganin cewa sun hargitsa ita harka din a cikin gida. Sannan kuma a ciki kuma su yada rarrabuwan kawuka ta inda za a wayi gari yan uwa suna zargin junansu ko suna yarfe ko suna wannan ya tir da wannan, wannan ya tir da wannan, ko suna wala Allah ma ya kila kamar da suke buƙata har ya kai ga ya zama tsakanin yan uwa ana rigima ko ana fada ko wani abu kama da haka, ko kuma a raba harkan, wannan na da group ɗinsa, wannan na da group ɗinsa, ana da wato ainihin ɓangarora daban-daban yadda za su ji daɗin murƙushe harka ɗin. Da fatan Allah ba zai biya masu buƙata ba. Amma dai wannan a taƙaice shine abin da sai kuma yaɗa propaganda da jita-jita cewa abin da wato ainihin wannan harka revolution ne, kuma revolution din ma ya ma kusa, saboda haka ba zai yiwu ba sai in an yi hayaniya, an yi hargitsi. Dama shi revolution sai an shekar da jina ne, sai an zubar da sai an shekar da jina ne, sai an ƙone-ƙone, sannan sai revolution ne. To ba mu ce wato ainihin ita wannan harka ta ginu ne akan kashe-kashe da shekar da jina ne ba. Ta ginu ne akan gamsar da mutane da hankali da ilimi da hikima. Akan haka wannan harka ta ginu, kuma akan haka ta ɗoru, kuma akan haka take tafiya, kuma ba za ta gushe akan haka ba. Ta haka ne ma idan mun sha shelantawa kuma mun sha yin bayani akan cewa idan an ga wani da makami a cikinmu, to a tambayi wanda ya bashi, kuma mu za mu taimaka wurin fallasa mai makami a cikinmu. Kuma in har aka kama wani da wani abu mai sunan makami, ko da ko kwalba ce da fetur a jefa, ko abin da suke ce ma bam ɗin fetur ko wani abu mai kama da haka, to shi kenan, wannan cikin ku yake ba cikin mu yake ba, cikin su yake ba cikin mu yake ba. Don ba wanda zai iya ko mun daɗewansa tare da su malam ya ce ya taɓa jin malam ya ce wannan shine hanyar da ya kamata a bi. Babu, ba karantarwar malam bace wannan. Fashe-fashen bam ɗin fetur, jefe-jefe, ƙone-ƙone, hargitsi, ɓata dukiyar mutane, wannan ba karantarwar malam bace. Ban taɓa jin wannan ba tun da Allah ya yi ni. Ban kuma tsammanin akwai wani wanda ya taɓa jin wani abu mai kama da wannan a cikin karatukan malam da cikin da irshadat ɗinsa da wa'azuzzukansa. Ba wani ɗaya da ya taɓa jin wannan. Saboda haka idan mutum ya yi wannan, to zai zama shi ba yana bin koyarwar malam ba ne. Ba yadda za a yi manufan hukuma da manufan almajiran malam ta zama iri ɗaya. Manufan hukuma ta hargitsa al'amura, ta yi ƙone-ƙone, ta yi kashe-kashe, ta shekar da jina ne. Kuma sai ya zama shi ma manufan almajirin malam shi ma ya ƙone-ƙone, ya kashe-kashe, ya hargitsa al'amura. In haka ne, kaga yana taya ta kenan. In kuma yana taya ta ne, to zai zama kila da wata manufa.